Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ya jarumi mai san Al-Mustapha Baba Barhama zauna lafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ni da sunan Allah zanayi wanda shi ke canjin yanayi, ya ilahu kalamun ce na yi zana wake gausin duniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Rabbu kai tsiranka ga Mujtaba na Khadija ta angon Zainaba, wanda ba za kai ta mukar shi ko lahira ba bare nan duniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ya ilahu ka sa a zuwajihi matansa da ma a sahabihi har da dukkanin ahbabihi shurafa ban ware ko ɗaya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Kudubul aka ɗabu a gaida kai, a waliyai ba mai ja da kai, a gaban ka suna sun kui da kai, shehana ya mai Tijjaniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Shehu Kamilu mai kyawun hali, hadimi a gurin yayan Ali, Shehu gani ka sa mani tozali dan in gane Allah shi ɗaya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ya Shehu Barhama mai kyawun hali, mai cikar ladabi ga hankali, jika a gurin matan Ali, Fatima yar khairul anbiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ni yau zan yi bara a gidan akwai Shehu Barhama na zo gai da kai, ka kira ni in zo a gaban ka sai in ta tsara yabonka da kafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ya baban su Naziru da Fadima, da yabonka nake yin takama, a wajen begenka nake tsuma, ya kalifan mai Tijjaniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Daga Abdullahi da Aisha, sannu jikan angon Aisha, Shehu ban fairar kaka ce na sha, ka kira ni na zo Senegaliya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Yau na zo a gabanka na tsuguna, don ka kai ni gidansu na biyuna, ɗagun Abdalla da Amina, baban Zahra Waliya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ai dole ne in ta tsatsaro yabo a gare ka in san babban rabo, dan kwa ka zama wanda kake yabo, Shehu Barhama da zuciya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Walim lawa ainul yawmu ne, in ji Barhama ainun nabiyu ne, sarasiruhu in ji shehi ne, fi haikali wa ruwa'iya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
An tambayi baban Fadima ya ake gane auliya umma, sai ya ce wanda in an gansu ma za a dinga kiran wahadaniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Wai waye sunan shi ya zagaye duniyan ga kakaf ya mamaye, magana na ba wani kewaye sai Barhama daktan zuciya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Shi Shehu baba ne gun mai uba, kuma baba ne ga marar uba, dan hakan gaba za fa mu bar shi ba, kar ku ɗauka ba mu da lafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Aini yabanka ba zan daina shi ba, mai son ka ba za na guje shi ba, makiyinka ba zan kalle shi ba, tunda na san baya da lafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
You are a special candidate, my vote is for you permanent. ‘Yan uwa ku taho kar da mu yi late, mu bi Barhama kar mu yi tafiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Since you are a special candidate, ni kai na riƙe ba yin reject. Shehu Barhama gani ka ban ticket dan in zo birnin Senegaliya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Jama'a yau ga wani malami, ba sarki bane ba hakimi ba, amma kuma Allah rahimi ya naɗa mashi mulkin duniya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Shehu Inyas kai mani izini a yaban manzo almadani, in kai mani ba mai ja da ni, ka tsare ni da sharrin makiya.
Jarumi mai san Al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Shi Shehu Barhama gaibin gaibu ne, mai gida ga rijalil gaibu ne, madadinsu yana hannun shi ne, kowanensu yanayi mai magiya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Sanni ya majazubi saliki, ya nasisa muridi sadiki, Abi Barhama shine arzikin lahira balle nan duniya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Malam ka riƙe shi ka zan mutumin ƙwarai, ka ki Shehu ka zamto sakarai, wai ina ma a ce ni ina da rai sanda Shehu ka zo Najeriya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ai Shehu ya je Gane ya tadda su da yawa, ya musuluntar da su, su 4,000 ne, kar kai musu, in ka Musa je kai tambaya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Kai ba yaran da gausi ba ya je, in ka mai Larabci, in ka mai Turanci, in Hausa kai mai, in Nufanci kai mai, in Gwari kai mai, in Hausa kai mai, in Fulatanci kai, in Ibo ne kai mai, in Igala kai mai.
Za ya ji, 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 za ya ji.
Dan uwa buɗe kunne ka ji sanda Shehu ya zo Najeriya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya. Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ai sanda Shehu ya zo Najeriya, a Kano ya sauka, ku tambaya, sarki na Kano ya sunkuya ya bi Barhama gausin duniya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Sannan wata ran ya sauka a Indiya, shi da sanan Awwal kunjiya, sai ya koma yaren Indiya, haka sanda ya zo Najeriya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
E ya na sanan Awwal jarumi, mai badagira babban hadimi, sannu shehun shewa Harazimi, ya na Abdulkadir Zaria.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Shehu kafi ƙarfin masu tafakkuri, ga ka dai Barhama a zahiri, masanin ka kwasai alƙadiri ya sani sai kairul anbiya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ai in ka ce gausi sunan shi ne, in Shehu ka ce in ka ce in yas, in Barhama ne, gausul zamani, Jabir Kasri, Bayi in yasi, Khalifatu Tijani, kai sunan Shehu baya kidayuwa, bar dai in shiru in dan tsaya.
Sunan shi ne, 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 Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ya Shehu Barhama nan zan dakata, stampin naka ka sa mata a cikin shu'ara nan na fita wanda ke a cikin Najeriya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Ni kalifan Musan Naija ne, ɗan Aminu Awal Adamu ne, Naija a cikin Mina nake ne, ni na waƙe gausin duniya.
Jarumi mai san al-Mustapha Shehu Barhama taka lafiya.
Assalatu wassalamu ala man awwal harfu ismuhu mimun wa akhiru harfu ismuhu dalil, sayyidina Muhammad rasulullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ku saurari wannan yabo daga bakin